Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Yayi sake kashi na 11. Bai kai ga ƙarasa faɗin abin da yake so ya faɗa ba, Mufida ta sa hannu ta toshe mishi bakin shi, tana kuka sosai. Cikin muryar kuka tana cewa, "Ba na son waɗannan maganganun, Sadiq, suna ɗaga min hankali. Ai cuta ba mutuwa ba ce, ni na san za ka samu sauƙi insha Allah mu rayu tare." Kukan take yi ne ya tashi hankalin Sadiq sosai, tuni ya fara rarrashinta har ya samu ta yi shiru da ƙyar. Hannun shi ya sa saman cikinta yana taɓawa, yana mai addu'a Allah ya sa kafin ya mutu ya ga bebin shi. Zuba mishi ido Mufida ta yi tana kallon shi, ko ƙiftawa ba ta yi, shi ma haka ya zuba mata nashi idanun. Suna kallon junansu sosai. A cikin sanyin murya Mufida ta buɗe baki ta ce, "I love you, Sadiq, with all my heart. Haƙiƙa halayenka suna burge ni. Allah ya sa ɗan da za mu haifa ya ɗebo halinka." Murmushi ya yi tare da cewa, "Love you too, my wife. Na san ma insha Allah ɗan da za mu haifa mai nutsuwa ne. Ina son ki, matata." Rungume junansu suka yi irin sosai ɗin nan kamar wanda za a raba su da junansu. Sadiq yana son ƙarasa mata maganar shi ta ɗazu, but yana jin tsoron kada ta yi mishi kuka, don sam baya ƙaunar ganin hawayen Mufida. Suna cikin haka har gari ya idasa wayewa. Wajen ƙarfe 7 na safe Momi da Dadi suka shigo hospital ɗin. Nan da ƙyar suka lallaɓa shi ya sake cin wani abin. Tukunna suka fito daga ɗakin Dr. Muhammad da sauran doctors biyu suna tare da shi suna shiga room ɗin da Sadiq yake. Bayan 'yan mintuna kuma suka shige da shi wani room na daban. Komawa room ɗin da aka kwantar da Sadiq suka yi, dukkansu zuciyoyinsu ɗauke da damuwa. Dadi ne ya fara magana da cewa, "Bana son Musaddiq ya san da labarin rashin lafiyar Sadiq. Shi yasa ban faɗa wa 'yan uwa ba, saboda bana son zancen ya je kunnen shi." Cikin muryar kuka Momi ta ce, "Ya Allah, na roƙe ka, ka sa ba wanda zai faɗa wa Musaddiq halin da ɗan uwan shi yake ciki. Ba don na san idan ya ji shikenan zan rasa su gaba ɗaya. Ya Allah, na roƙe ka ba wa yarana lafiya, kada ka ɗauke min su gaba ɗaya." Da sauri Dadi ya matso kusa da ita tare da rufe mata baki yana cewa, "Haba mana, kada ki saɓo mana, ki kasance mai tawakkali mana. Allahn da ya ɗaura musu larura yana sane da su, ya jarabce su da hakan don gwada imanin su da namu. Don haka ina so ki yi haƙuri, kuma in Allah ya yarda zan toshe duk wata hanya da zai sa Musaddiq ya ji labari. Ki dinga haƙuri kina tausar Mufida. Ki kalli ki ga halin da take ciki yanzu, ga tsohon ciki." Sai lokacin ta tuna da Mufida a ɗakin. Kallon inda take tayi, ganin tayi wani shaɓar tana kuka sosai tana dafe da ciki. Da wani irin tsoro ya ɗarsu a zuciyar Momi kada kuma ta janyo su yi asarar cikin da yake jikinta. Da sauri ta tashi ta nufi inda take, ta hau rarrashinta ita da Dadi. Har sai ta yi shiru, amma zuciyarta fal tashin hankali. Suna zaune a haka har aka shigo da Sadiq cikin room ɗin aka kwantar da shi. Kafin sauran doctors ɗin su tafi, Muhammad kuma ya tsaya yana son yi wa su Dadi bayanin abin da ake ciki, amma yana fargabar halin da Mufida da Momi za su shiga. Dole ya ja hannun Dadi suka fita zuwa room ɗin office ɗin shi. Sun kai wajen mintuna 30 a cikin office ɗin kafin Dadi ya fito. Kallo ɗaya za ka yi wa Dadi ka san ba ƙaramin tashin hankali yake ciki ba. Idanun shi sun yi ja. Haka Dr. Muhammad da yake bin shi a baya, nashi idanun sun yi ja sosai, lokacin zuwa lokaci yana goge hawayen fuskar shi. Ko da suka koma room ɗin da aka kwantar da Sadiq, ba su ce wa Momi komai ba. Bayan sati ɗaya. A cikin wannan satin al'amari sun ƙara tsanani don Sadiq ba lafiya sosai. Yau lafiya, gobe anjima ciwo ya tashi. Duk ya bi ya yi mugun ramewa. Haka ma Mufida, sai ƙaton cikin da yake rinjaya, don a yanzu ta shiga wata 9. Kuma ta ƙi yarda ta bi su Momi gida. Dadi ya zauna da Sadiq kullum tana kusa da shi, ba ta son ta yi nisa da shi ko na saƙon ɗaya. Idan ka kalli Mufida sai kai mugun tausaya mata. Duk wata hanya da Musaddiq zai samu labarin rashin lafiyar Sadiq, Dadi ya toshe. A yanzu ma Dadi shirye-shiryen fitar da Sadiq Indiya yake. Duk wasu shiri ya gama, zuwa gobe da dare jirgin su zai tashi zuwa Indiya. Ko da kuɗin shi zai ƙare, zai nema wa Sadiq lafiya. Mufida ce a zaune kan Kujera, hannunta ɗauke da Alƙur'ani, tana karanta Sadiq suratul Ar-Rahman cikin muryarta mai daɗin karatu, duk kuwa da yanda muryar ta dashe. Idan ta kai ƙarshen surar sai ya ce ta dawo, hannunta ɗaya yana riƙe da hannun shi. Idanun shi a lumshe suke yana sauraren ta. Kaɗan kaɗan take jin mararta tana murɗawa, sai ta ɗaure bata kawo komai a ranta ba, dan tunda cikin ya girma take fama da hakan. Can kamar mintuna 10 sai ta ji ciwon ya ƙaru, dan bayanta da mararta suka riƙe lokaci ɗaya suna yi mata wani azababben ciwo. Tuni ta fara haɗa uban gumi, duk da kuwa sanyin AC da yake cikin ɗakin. Duk dauriyar da take yi, bata san lokacin da ta bar karatun ba ta furta "Wash Allah na!" Tana dafe da ƙugunta wanda take jin shi kamar zai ɓalle ya rabu da gangar jikinta. Da sauri Sadiq ya buɗe idanun shi yana ganin yadda Mufida take haɗa gumi, fuskar nan tata ta yi ja sosai. Tuni ya miƙe da sauri tare da riƙo ta yana cewa, "Mufida, lafiya kuwa? Me yake damun ki?" Duk a ruɗe ya tambaye ta, hannun shi ta damƙa ta riƙe gam cikin azabar ciwo tace, "Sadiq, ka yafe min, mutuwa zan yi. Ka faɗa wa su Umma, Abba, Daddy, Mommy su yafe min don Allah." Gaba ɗaya ta kiɗime Sadiq sosai, lokaci ɗaya kanshi yayi wata irin sarawa, amma duk da haka cikin dauriya ya ce, "No Mufida, ba za ki mutu ba, ni ne zan mutu, ki tashi please, ina ne yake maki ciwo?" Ina, babu bakin magana, shi kuwa ya kasa tafiya ya kirawo Muhammad, gashi ba kowa a wajen. Suna cikin haka Dr. Muhammad ya shigo, kallo ɗaya yayi wa Mufida ya san labour take, don haka ya ce, "Babban yaya, haihuwa za ta yi ai." Yana gama faɗin haka ya fita ya kira wasu nurses biyu suka taho, haka aka tura gadon mara lafiya suka ɗaura ta. Sadiq hannun shi yana riƙe da hannun Mufida yana zuba mata sannu, duk ya bi ya ruɗe ya gigice sosai, dan har suka shiga da ita labour room har zai bi su ciki Dr. Muhammad ya riƙo shi tare da cewa, "Kayi haƙuri babban yaya, za ta haihu lafiya insha Allah." Riƙo shi suka fara tafiya, sai ga Dr. Aishat nan za ta shiga labour room ɗin, hannunta ɗauke da hand gloves. Yawa Dr. Aishat, don Allah ki kula da ita sosai. Murmushi ta yi wanda ya ƙara mata kyau ta ce, "Dakta, kada ka damu, za ta haihu lafiya insha Allah." "Thanks Dr. Aisha," faɗin Muhammad. "Ka wuce hakan dakta," ta faɗa tana shigewa room ɗin da Mufida take. Suna nan tsaye a wurin Muhammad ya yi da Sadiq ya je ya kwanta, amma ya ƙi. Suna cikin haka su Mommy da Daddy, Abba, Umma, Nabila da Ya Umar suka shigo asibitin a tare kamar haɗin baki. Mommy ce ta fara cewa, "Lafiya Muhammad na gan ku a nan?" "Mommy, Mufida ce za ta haihu." Nan fa kowa ya ja ya tsaya suna faman yin addu'a samun lafiya gaba ɗaya. Hankalinsu a matuƙar tashe yake. Sun ɗauki tsawon mintuna 50 a wurin, Sadiq yana tsaye har lokacin jiri ya fara ji yana ɗaukan shi wurin yana juya mishi. Kafin kuma a hankali ya fara yin baya zai faɗi. Duk ba su ankara da shi ba sai Ya Umar da sauri ya nufi wajen shi, yana ƙarasawa kuwa ya faɗo jikin shi. Sai lokacin hankalin su Mommy ya dawo wajen, a matuƙar ruɗe suka yo inda yake gaba ɗayansu. Muhammad kuwa doctors ɗin nan da suke duba Sadiq ya kirawo aka ɗauke shi suka shiga da shi cikin room. Abin tausayi waɗannan family, idan ka gansu a lokacin za ka yi matuƙar tausaya musu saboda halin da suke ciki. Babu mai nutsuwa a cikinsu gaba ɗayansu, babu mai kwanciyar hankali. Matan kuwa irin su Mommy, Umma da Nabila kuka suke yi sosai, mazan ma ba su da kwanciyar hankali na rarrashin su. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa bayan ya yi zumbur ya tashi daga mummunan mafarkin da ya yi. Zama ya yi a kan gadon tare da kunna hasken ɗakin, duk da sanyin AC da fankar ɗakin, amma gumi yake haɗawa. Kallo ɗaya za ka yi mashi ka san hankalin shi a tashe yake. Musaddiq kenan, yau wajen kimanin sati ɗaya kenan yana wani irin mugun mafarki akan Sadiq da Mufida, amma na yau ya sha bamban da na koyaushe. Idan ya yi wannan mafarkin sai ya kirawo kowa ya ji muryar shi hankalin shi yake kwanciya, amma banda Mufida. Duk da Sadiq yana gadon asibiti lokacin yana daurewa ya amsa mishi wayar kamar yadda yake amsa mishi da. But yanzu hankalin shi ya yi gida kawai, ba zai iya jurewa ba. Ya kai kwana 2 bai gan shi a Najeriya ba gaban ɗan uwan shi da iyayen shi.
Wayar shi ya ɗauko ya kira wata number. Tsayin mintuna 10 ya ɗauka yana waya da harshen Turanci kafin kuma ya ajiye wayar. Tashi ya nufi wardrobe ya buɗe ya fara shirya kayan shi cikin trolley. Sai da ya haɗa duk wani abun amfani tukunna ya rufe. Toilet ya shiga ya yi alwala ya fito ya fara nafila yana addu'ar Allah ya sa mafarkin da yake kada su zama gaskiya. Sai da ya sallar asuba tukunna ya tashi ya wanka ya shirya cikin wani black jeans da t-shirt black mai dogon hannu, hatta belt da takalmi baƙaƙe ne. Bayan ya fesa perfumes ne ya janyo trolley ɗin shi tare da jakar da yake rataye a kafaɗarsa shi ta laptop da sauran muhimman abubuwan shi. Fitowa yayi driver ɗin shi ya kai shi airport. Ko mintuna 30 bai yi ba jirgin shi ya tashi zuwa Nigeria. Gaba ɗaya matuƙar ƙaguwa yake ya gan shi cikin iyayen shi da ɗan uwan shi. Lokacin da jirgin su yayi landing ya fito ya shaƙi iskar ƙasar, sai ya ji ya ɗan samu nutsuwa dan yana tunanin nan da 'yan mintuna zai gan shi a gida. Bai kirawo su ba a waya ya faɗa musu don surprise yake so ya yi masu. Taxi ya ɗauka har zuwa gida. Bayan ya sauka yana ƙoƙarin biyan mai taxi kuɗin shi, sai ga mai gadi nan ya fito cikin mamaki yake kallon Musaddiq kafin kuma cikin girmamawa ya gaida shi. Mai gadi ya ce, "Yallaɓai, ai gaba ɗaya 'yan gidan ba sa nan, suna asibiti." A firgice Musaddiq ya kalli mai gadi ya ce, "Lafiya? Wane baya da lafiya?" Sai lokacin mai gadi ya yi da na sanin faɗa wa Musaddiq dan Daddy ya gargaɗe su da hakan. Cikin i'ina ya ce, "Ban san wanda ba shi lafiya ba yallaɓai, sai dai ka je suna can asibiti da Alhaji ya gina maka." Kafin ya ƙarasa faɗi Musaddiq ya ɗauki trolley ɗin nan ya ce, "Shigar min da ita ciki." Cikin rawar jiki mai gadi ya ɗauki trolley ya shiga, shi kuma Musaddiq ya shiga taxi ɗin ya faɗa mishi inda zai kai shi. Ba ƙaramin wahala Mufida ta sha ba kafin Allah ya taimake ta haifu. Bayan sun gyara bebin, Dr. Aisha sai ta yi wa Mufida ɗinki don ba ƙaramin ƙaruwa ta yi ba, don tabarakallah bebin ƙatuwa da ita. Sai ta duba ta ita da bebin ta tabbatar suna cikin ƙoshin lafiya tukunna suka fito a tare da sanar da su Mommy an sauka lafiya, an samu baby girl. Sosai sun yi murna. Nan suka karɓi bebin har suka shiga room ɗin Mufida da take kwance tana hutawa, suna mata sannu. Duk bata amsa ba sai ma buɗar baki ta ce, "Mommy, ina Sadiq?" Shiru Mommy ta yi ta kasa magana. Ganin haka ya sa Mufida yunƙurawa ta tashi zaune da ƙyar saboda ɗinkin da aka yi mata. Cikin tashin hankali ta kuma cewa, "Ina Sadiq ne? Ina tambayar ku kun yi min shiru." Abba ne ya ƙarfin halin cewa, "Ki kwantar da hankalinki Mufida. Ciwon shi ne ya tashi, likitoci suna kan shi suna duba shi." Hawaye ne masu zafin gaske suka zubo daga idanunta. Komawa ta yi ta zauna tana kuka ƙasa-ƙasa. A cikin zuciyarta kuma addu'ar samun sauƙi take wa Sadiq. Duk ɗakin an yi shiru kamar ba mutane. Babu wanda ya iya yunƙurin rarrashin Mufida sai Nabila. A can kuma room ɗin da Sadiq yake, likitoci sun duƙufa a kan shi wajen ceto rayuwar shi. Ana cikin haka na'urar da ke nuna yadda numfashin mutum yake tafiya tare da bugawar zuciya ta fara yin ƙasa. A firgice Muhammad ya kalli yanayin numfashin shi ya ga yana sauka har zuwa 50. Tuni Muhammad ya ruɗe, cikin rawar murya yake cewa, "Babban yaya, kalle ni, kada ka mutu please. Gashi Mufida ta haifa maka baby girl." Kallon shi Sadiq ya tsaya yi kafin kuma yana jan wani numfashi da ƙyar ya ce, "Muhammad, taimaka ka ɗauko min bebin na gani don Allah." Cikin rawar murya yake cewa, To, ina zuwa, kada ka tafi ka bar mu." Murmushi Sadiq ya yi mishi na ɗaga kanshi. Da wani irin gudu Dr. Muhammad ya fice ya shiga room ɗin da Mufida take, ya banka ƙofar da ƙarfi ya shiga. Gaba ɗaya su Mommy sun firgita da ganin shigowar. Ya ɗauki bebin ya fita da ita da sauri, su ma suka bi bayan shi har da Mufida wadda ƙyar take tafiya Nabila na riƙe da ita. Tuni Muhammad ya shige room ɗin kafin su Mommy su ƙaraso an rufe ƙofar, dole suka tsaya hankalinsu a matuƙar tashi. Da sauri Muhammad ya ƙarasa wajen gadon yana nuna Sadiq bebin. Bai da ko ikon ɗaukan ta saboda drip ɗin da yake hannun shi. Hannun shi ya sa ya shafa fuskar ta zuwa kanta kafin da ƙyar ya furta, "Allah ya raya min ke ya albarkaci rayuwarki Nana Khadija." Kallon Muhammad ya yi tare da yin wani irin murmushi da yake tsurar da Muhammad. Ya buɗe bakin shi da ƙyar ya ce, "Muhammad, ina son ka kula min da Musaddiq, Mommy, Daddy da Mufida da kuma ‘'yata don na san kai mutum ne na gari. Ka roƙa min yafiya wajen iyaye na da ƴan uwana da matata da duk wasu abokan hulɗata. Ka ce su yafe min.
Alhamdulillah, na san ba mai bi na bashi yanzu. Tun kafin ciwon ya ci ƙarfina na biya kowane ma'aikaci kamfanina kuɗin su. Daga ƙarshe Muhammad, ina son ka ɗaukar min alƙawari guda ɗaya. Tari ne sarƙe shi yana yi sosai, gaba ɗaya doctors ɗin nan biyu hawaye ne yake zuba a idanunsu na tausayi. Muhammad kuwa kuka yake wiwi, cikin rawar murya ya ce, "Faɗi alƙawarin, babban yaya, insha Allahu zan cika maka shi." Sai tarin ya lafa ya ce, "Ina son kada ka bari kowane namiji ya auri Mufida sai Musaddiq ɗina, dan na san zai kula min da ita da ɗan da na haifa. Don Allah Muhammad, ka cika min wannan burin." Cikin kuka ya riƙe hannun Sadiq ya ce, "Na ɗauki alƙawari, babban yaya, zan cika maka shi, amma ba za ka mutu ba yanzu, za mu rayu tare da kai, ka tashi please." Murmushi Sadiq ya yi, bai ƙara magana ba sai wasu hawaye da suka zubo a idanun shi, yana kallon 'yar shi a hannun Sadiq, yana kallon 'yar shi a hannun Muhammad tana bacci. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya ce, "Muhammad, numfashin shi ya yi ƙasa sosai, yana 20 fa." A wani irin zabura Muhammad ya kai idanun shi kan na'urar mai nuna yanayin numfashin mutum, kafin yana wani yunƙuri ya ji Sadiq yana furta kalmar shahada. Lokaci ɗaya kuma na'urar nan ta ba da sautin ɗil ɗil ɗil, sai kuma ta ɗauke. A lokacin shi ma Sadiq ya gama furta kalmar shahada. Shikenan, mai rabawa ta raba, kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai sai ya ɗanɗani ɗacinta. Lokaci ɗaya fuskar shi ta ɗauki wani haske, ta yi kyau sosai. A sake fuskar nan tashi kamar a kira shi ya tashi. Ja da baya Muhammad ya fara yi da sauri bayan likita ya karɓi jaririyar daga hannun Muhammad, ganin yana ƙoƙarin sakinta. Girgiza kai yake yana hawaye kafin ya dawo jikin gadon yana riƙe Sadiq yana cewa, "No, no Sadiq, kada ka tafi ka bar mu, don Allah ka tashi please." Ko motsi bai yi ba. Zubewa ya yi ƙasa ya hau kuka sosai, likitocin nan suna rarrashin shi. Ɗayan ne ya rufe jikin Sadiq da wani farin mayafi har zuwa fuskar shi. Zumbur Muhammad ya miƙe yana kuka ya fito daga ɗakin da gudu. Kicibis ya su Momi, Daddy, Mufida da Abba, Umma, ya Umar da Nabila a tsaye suna jiran fitowar su. Ganin Muhammad yana kuka ya sa zuciyoyinsu suka tsinke da fargaba. Shi kuma Muhammad ya kasa magana sai kuka, ta ina zai dubi idanun waɗannan bayin Allah ya furta musu Sadiq ya mutu? Kawai sai gani suka yi ya bar wajen da gudu yana kuka. Ko ina Muhammad ya shige sai a yi ta kallon shi, ganin babban likita kamar Muhammad yana kuka. Ya zo daidai shiga ofis ɗin shi suka yi karo da wani. Ɗago kanshi da zai yi suka haɗa ido da Musaddiq. Dukkaninsu kallon juna suke cike da tashin hankali. Musaddiq wanda ya ga Muhammad yana kuka ya fara tunanin me ya sa shi kuka haka. Duk da yanda gaban Musaddiq yake faɗuwa, ya yi yunƙurin buɗe baki ya yi wa Muhammad magana, amma ina, tuni Muhammad ya shige ofis ya sa key a jiki tare da jingina a jikin ƙofar yana wani irin kuka mai ban tausayi. Har Musaddiq zai bi bayan Muhammad sai ya hango momin shi, don haka sai ya nufi wajen, gaban shi na matuƙar faɗuwa. Lokacin da likitocin suka ga Muhammad ya fita, sai ɗayan ya turo gawar Sadiq, ɗayan kuma yana riƙe da bebin, suka turo ƙofar suka fito, fuskar su babu walwala ko kaɗan. Idanunsu sun yi ja sosai ganin an lulluɓe mutum da farin mayafi har kan shi. Lokaci ɗaya Momi ta fashe da kuka tana cewa, "Shikenan, Sadiq ɗina ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan fa waje ya hargitse da kuka. Ɗayan likitan ne ya miƙe ya miƙa wa Nabila bebin, ta karɓa ita ma tana kuka sosai. Cikin dauriya dakta ya ce, "I'm so sorry, Allah ya karɓi ran Yallaɓai Sadiq." Jin abin da likitan ya ce ya sa Mufida ta yi baya ta zube a sume. A lokacin Musaddiq ya ƙaraso wajen, ganin su Momi suna kuka babu wanda ya kula da shi a wajen. Jariri ya hango a hannun Nabila kuma bai ga Mufida ba, don tuni ta zube a sume. Wasu nurses sun ɗauke ta don yi mata taimakon gaggawa. Sai kawai zuciyar shi ta bashi Mufida ce ta mutu wajen haihuwa. Take gaban shi ya faɗi ya nufi wajen gawar Sadiq wadda take a lulluɓe. Sai lokacin su Daddy suka ankara da shi. Kafin su tsayar da shi ya sanya hannun shi yana ƙoƙarin buɗe mayafin. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.